Na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu jito ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu jito ku sai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa.
To madalla, a cikin wannan rayuwa dai barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dangadan an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa kamar yadda aka sani shiri ne gyara kayanka wanda baya taba zama sauƙi maraba, shiri ne bulaliya kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharran ƙarfe, sharran mutum, sharran aljan, sharran dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharran ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ta ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Asma'un Kano da Jigawa ke tare da ku a ɗakin gabatar da shirye-shirye inda za mu ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa. Kuma a hannun dama muna tare da Malam Salu Sani Mai Nage. Malam, barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, da fatan.
To kamar yadda aka sani kullum nakan ɗan yi ɗan bayani akan abin da ya shafi rayuwa. Shi shirin kacokan shiri ne da ake tattauna shi akan abubuwan da suke faruwa na yanzu yanzu da kuma abubuwan da muke ganin cewa ya kamata a haskawa al'umma ko mu haskawa junan mu baki ɗaya don muga ta ina ya kamata mu samo maslaha. To A tun a makon nan ko in ce a wannan sati da muka shiga har na baya muna magana ne akan abin da ya shafi tarbiyya da kuma kula da ɗawainiya abin da ya shafi 'Ya'ya tsakaninsu da iyaye.
Na'am. Haka ne.
Wanda muke kallon cewa a waɗannan lokuta wasu suna amfani da dama suna bayanin magana akan rintsi da tsananin talauci, wanda ake ganin cewa kamar su ne suke assasa irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Kuma so da yawa wasu iyayen suna ganin cewa su yanzu ma kamar haƙƙin 'ya'yan ma kamar ba a kansu yake ba. Don wasu iyayen, malam, suna mai da haƙƙin 'ya'yan ma kamar a kankin kansu. Har sun kai akwai wani mataki da ake kaiwa kaga an saki ɗan, an rabu da ɗan.
Na'am.
Dan jiya akwai da ta kira ni, budurwa ya ce ta kira ni.
Na'am.
Ta ce ita wallahi tun da suka taso mahaifinsu, ita dai wai da dai saninta da girman, ta ce ita wallahi daidai da ɗan kwali, ta ce wallahi bai taɓa ɗanka musu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da suka taso, kuma yanzu budurwa ce.
Tun da suka taso, ta ce wallahi ba za ta ce budurwa, ta ce duk abin da ta gami, ta ce babu shi take fafutuka ganin ta sauke nauyi ko kuma ta yi musu abubuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da suka taso.
Tun da kuma ta ce kuma tun da suka taso babu su take sana'o'i.
Irinsu suna da yawa irin wayannan.
Suna tewa yanzu ai in ka irin su in suka dinka zuwa maka suna tuttuɗowa suna gaya maka irin wannan ba za ka iya ɗauka ba.
Suna da yawa. Kuma wai jira yake wai fa su nemo su bashi.
Eh, kuma babarsu ita ce take sana'a, ta yi yawan ta janyo wancan, ta yi jari ya karye, ta kamo wancan, ta yi ta haɗa nan ta haɗa can, su je makaranta, ta haɗa nan su yi islamiyya, ta haɗa nan za a yi biki, ta gudunmawa yan uwa.
Kama kama ta kama nan ta kama nan ta kama nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce wala duk wata ɗawainiya da aka sani wala ba ta iya ɗauka. Mu yi haƙuri iyaye maza, mafi akasari a wannan lokacin wasu daga ciki sun yi watsi da dukkanin haƙoƙin da ya kamata.
Ya salam. Ya salam. Ya lillah.
Wanda a jiya idan ban manta ba mun gangaro hatta kai yanzu matasanmu zaka ga sun haɗu sun yi da'ira, sun yi group, sun tsallaka sun tafi.
Na'am. Group. Ƙwarai.
Akwai wannan ƙasar da suka tafi kwanaki, malam, suka tafi mazansu da mata, wallahi aka tare su ƙasar da ba shiga ake ba sai da izini.
Ba maza fa ba mata. Ba maza ba mata. Na'am.
Aka tare su illegal, taɓa rauniya hanya da suke faɗi.
Sun shiga illegal kenan.
To wallahi malam, in ka ga irin wahalar da suka sha su waɗannan ma da suka tafi, wai ba ma waccan ƙasar fa suka tafi ba, ƴan nan ta kusa da mu da ya a ƙasar nan dai ta haka taka makotan da nama, a irin makotan da nama a nan suka ɗan leƙa wai ɗinki, sun tafi harkar ɗinki.
Wal iyaz billah. Eh, maƙotan nan namu, maƙotan nan namu. Eh.
Duk suka yuya suka yi zuga suka tafi. Wallahi ƙarshe ƙarshe wasu daga ciki wallahi sai dai labarinsu, saboda ba su shiga ta hanyar da ya dace ba.
Saboda ba su shiga ta ƙa'ida ba.
Sannan kuma tsaron da aka ba su da irin wahalhalun da suka sha, gashi ba su tafi da kuɗi ba.
Na'am. Na'am.
Tafiya ce za ka yi tafiya, dole sai ka tanaji kuɗi, ko iya dan guzuri da abincinka, saboda ita tafiya me ake cewa, in kai ne da ita ba ita ce da kai ba.
Dole. Ƙwarai da gaske. Ba
Na rasa hausan da zan ba da.
idan kai ke da ita ba ita ke da kai ba.
An irin tawa ce dai ashe dai to shi sa ka ga idan an kan tafi an ce yaushe zaka da, sai ka ji mutum ya ce to
Kamar dai haka ake cewa, eh, kai ni ke da tafiyar amma ba ita.
amma dawowar sai Allah ya yi, ga ta dai ma mu tafi in Allah ya yi, to dawowa kuma yawwa yawwa sai Allah ya yi, yawwa
Eh, eh, haka ne. Ai shine wannan istida'a ilaihi sabila da Allah yake faɗi a Alƙur'ani, wato liman istada ilaihi sabila. In zaki buɗe ma'anar wannan, tana nufin sai kana da ikon yin biza, kana da ikon yin passport, kana da ikon abin da zaka bar wa iyalinka, kana da ikon tsayawa da dokokin ƙasar, sai ka shiga.
Na'am. Na'am, tukuna sai ka shiga, ka shirya.
Ai asalin ai ka shirya. Asalin ayat tana magana ne akan fita aikin haji ko?
Na'am.
To mu musulmi a komai za mu iya ɗauko ta mu ɗora ta.
Mun ɗora ta.
Cewa ba za ka shiga ƙasan mutane ba, ba ka yi biza ba, ba ka yi fasfot ba, ba ka biyayya da bin za ka bi kalar dokokin ƙasar ba.
Haka kawai. Ba kai biyayya shiga ƙasar ba.
To idan ka tafi ba ka yi aiki da wannan ayar ba, to kamar ka shiga ne a cikin fushin Ubangiji.
Na'am.
Ubangiji cewa kar ku yadda ku yi tafiya ba tare da kuna da iko na kalar yadda za ku wannan ƙasar ba.
Na'am.
Saboda me? Annasu ala shartihim. Kowace ƙasa da irin yadda suka ajiye constitution ɗin dokokin ƙasarsu, tsarinsu.
Tsarinsu da dokokinsu.
To ta yaya za ka zo ka shiga ƙasa mutane illegal?
Ka ce kai kanka ka san cewa taɓa rauniya hanya ka shiga.
Ka ce kai da kanka ka ce ɓarauniya, ka zama ɓarawo na hanya.
Da kanka kuma yanzu misali in ka tafi ka ce ɗinki kake so, kun tafi kun yi zuga ɗinkuna, duk sana'o'in da ake a garin nan, ni ina mamaki yadda wasu matasan suka rufe idansu.
Duk abin duk ƙasar da za ka je aka ce akwai irin sa nan da Najeriya gaba ɗaya.
Suka rufe idansu duk sana'o'in da muke yi a ƙasashenmu, a garuruwanmu da muke da su, wasu sana'o'in ma malam gadon su akai amma an wofantar da su.
Da gaske?
Yanzu ina magana sirini, yanzu ina sirini, yanzu misali ina su ɗinkin hula, ina wanzanci, ina ƙira, ina sassaƙa.
Ai ba sa kawo kuɗi. Ai an ce ba sa kawo kuɗi. Ina su ɗinkin hula? To, ina su ƙira? Ina sassaƙa? Ina harkar ƙera tukwane?
To To, abubuwan wuƙaƙen nan da ake da sauran abubuwa na amfani na ƙira na abubuwa wanda za ka iya taimakawa kanka da abubuwan da za su taimake ka.
To Tukunya ƙasa ɗin nan yanzu fa zamanin da ake duk an watsar, wai ba sa kawo kuɗi. Haji Asma, inda gizo ya sakar, an ce wai an wadda su gefe ba sa kawo kuɗi. Wace sana'a ce wacce take
Lokacin da iyaye suka yi a baya, lokacin da kakannin mu kai za mu ce tun da iyaye watakila ba su yi sana'o'in nan ba, wanda suka yi na magabata na baya da suka yi suka ɗori akai kuma suka rayu cikin rufin asiri, haka zo ka tarar da su a cikin sutura, amma suka haife ka, amma kai kake ganin cewa wannan sana'ar ba ta yi ba.
haka ne. Iyayenmu ma wasu duk sun kuma suka rayu cikin rufin asirin, suka haife ka, kuma suka ci da kai, suka sha da kai.
Yanzu misali,
To bari ki ji abin da suke faɗi, ba ta kawo kuɗi.
albishirinka yanzu idan
A sana'a da ake so dare ɗaya Allah kan yi baturi.
ai ba zai yi ba, ai ba zai ba.
A'a, shi ne fa lissafin su su ne lissafin su ba.
Ai in ka ji ai su lissafin da suka yi ba lissafi ba ne malam wanda zai yi, saboda in ka ji wane ba banza ba, kuma sannan aka ce a sha rana, sannan kuma kama da wane ba ta wane.
Ba banza ba, ba in ba a sha dare ba, in ba a sha dare ba an sha rana. Ba tawa ne.
Duk mutumin da ka gan shi a cikin inuwa, to ya biyo ta rana.
Ka gan shi kawai, eh, baka sanya aka yi shiga ba, ranar shiga.
Eh, in dai ka ga mutum a inuwa, lalle sai ya bi ta rana. Ba wanda zai taho daga inuwa ya ƙare ya tafi har dole sai ka samu jarabta da abubuwa na rayuwa wanda zaka gane cewa rayuwar nan fa da ka zo ka tsara ta.
Allah ya ji kan, Allah ya ji kan, Allah ya ji, Allah ya ji kan. Na ce miki Allah ya ji kan Alhaji Mamman Shata mai waƙa, ya ce ni gumina nake ci, yake faɗi ko kowa ya miƙe ya nemi ta kansa, ya nemi na kansa, domin ni ma gumina nake ci.
To. Mu ƴan yara gumi ne.
Ya ce in ka ga mutum ya yi naɗi ya zauna ga riga ga, ya ce guminsa yake.
Gumansa yake ci.
To don haka ba za ka shiga inuwa ba face sai ka keto.
Ba zai yi ba. Yanzu misali da muke magana sana'o'i da aka wofanta ake kwasar hanya a tafi wacce ƙasar, a tafi wannan ƙasar.
Na'am, na'am,
Yanzu misali idan ka ɗauko zancen wanzanci kawai.
na'am, sana'ar wanzanci,
Eh, in ka ce mahaifinka wanzami ne, to ta ina ya kamata ka zamananta da ita?
na'am,
Sai ka buɗe gurin aski.
haka ne, haka yake.
Haka ne? Ka inganta shi.
Wajen aski fa babas, aikin babas.
Eh, eh, ka inganta shi. Ka yi shi yadda zai zo na zamani, zai tafi da zamani, saboda Allah ya yarda da zamani.
Hajiya Asma, wannan maganar da kika yi,
Ka gane komai za ka yi kai me yasa ake wannan ake wannan.
ban tare numfashinki ba, wannan maganar da kika yi na wanzanci, akwai wani makoci na babban ma'aikacin lafiya ne, ma'aikacin lafiya ne kuma ɗan boko ne, kuma ma'aikacin gwamnati ne babba. Amma wallahi ni da shi yake ce mun, man Salo, har yanzu ban yadda sana'a gidanmu ba. Idan aka yi haihuwa ko aka yi wani abu, har yanzu yana wannan sana'a, yana cewa babansa akan ta ya rayu. Ya ce kuma duk ‘ya'yana na koya musu.
Da kyau.
Yanzu ma ya buɗe wa ‘ya'yansa irin wannan shagon da kike faɗi, ya buɗe musu, ya updating, ya zamanantar musu da ita.
Haka ake yi. Ai updating ake saboda Allah ma ya yarda da zamani. Ai zamani kake tafiya.
Ya ce ba zan yadda sana'ar gidanmu ba.
Me yasa ake packaging ɗin abubuwa? Kaga an ɗauko abubuwa.
Yanzu ‘ya'yansa duk ya ɗora musu akan tarbiyya, ya musu tarbiyya fa, kin ga ya ba su ilimi.
Haka ake yi. Ka gane? Idan ka raina sana'arka, yanzu akwai wanda na gani saurayi ne matashi, wallahi tallahi malam ya burge ni.
Na'am, na'am,
Ka san me yayi? Shago ya zo ya yi shi mai kyau. Aka sa fitulu, aka yi abubuwa, kai kaka ce daga ƙasa aka sa kafet, aka yi waye, aka yi aka haɗin irin kiɗa ya ɗan sa da ɗan jan hankali da waye.
na'am, eh, persuasion kenan, eh,
Kai sai ka tunanin wajen wani cin abinci ne ko wani abu. Wallahi abin da yake wankin hula ake da wankin takalmi.
ya zamanantar da
Eh, kuma idan kana da takalma irin waɗanda irin suka lalace.
wato bai yi tunanin shi sai ya tafi wata ƙasa ba, ya je kuɗi rana ɗaya.
Kana ji? Idan kana da takalma, idan kana da takalma waɗanda suka lalace, irin wanda ba so suna gyara su suna wane ne, sai su karɓa su gyara maka, sai su baka mai kyau ko su baka wani sabon ma ko wani abu, su suka san dai ya sai da waɗannan in sun karɓa da waye.
A'a, wannan ya zamanantar da shi. La ilaha illallah.
To a haka aka yana wannan wankin hular, yana wankin takalmi har yayi barin ƙasa wani kantin da yake kusa da shi, ya ƙara karɓa ya haɗe.
Ya yi ƙarfi.
Ka san me yayi? Ya fara siyo hulunan na saidawa da takalman da jakunkuna.
To.
Wallahi dai daga wannan abin da ya fara, wallahi talla haka ya kirkiri wannan.
Ya zama butik. Ya zama butik.
Yanzu misali da ya ce ba zai yi ba fa, ya ce kuma ba a shagon ake wanke hular ba, abin da a cikin gida ake zuwa a wanke hular.
Eh, eh. Kawai shagunan jera su ake kawai a gilas, a cikin gilas.
Eh, sai a zo a samu a jejjera su a saka su a hulunan suna wani kyalli suna wa. In ka zo misali zaka ba da 500, kana zuwa zai ce maka 1000. Saboda ai kai ma gashi ka dan shigo an ajiye ka a guri mai haske mai sanyi mai waye, 1000 ma da zaka ba da ba zaka ji ƙarshen ta ba misali.
To Hajiya Asma'u, bari dan bari ki haɗiya, ki dan haɗiye ruwa.
A'a.
Kina ji ko? Wannan hikimomin da Allah ya ba wasu a cikinmu suke updating ɗin sana'o'in da ba su ƙaddara kansu su sai sun fita ƙasashe sun ƙasƙanta, sun wulaƙanta, sun bi illegal, Sannan za su samu ba. Sai suka yi widen brains, wato buɗe ƙwaƙwalwa.
Haka ne.
Ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ka zuba mata sababbin abubuwa na zamani, da tunda kuɗin ake so a yi lokaci guda, ko haka ake so ko?
Haka ake yi. Haka ne.
To ba sai ka fita ka tsallaka A nan ɗin.
Ba sai ka gudu ba, ba sai ka je ka shigo barauniya hanya ba.
To ai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani sai ke cewa bismillahir rahmanir rahim, wa man yu'til hikma faqad utiya khairan kasira, sadaqallahu alazim.
Azim.
Ubangiji ce duk wanda na bashi wisdom, wisdom, hikima, to lalle an bashi mabudin alhairai gaba ɗaya.
Hikima. An sallame ka.
An sallame ka.
An sallame ka. Wannan kuma ya rage naka.
In dai aka baka hikima.
Wannan kuma ya rage naka. Kai ka san yadda zaka yi, in kuma hikima ka zaka bai da ita ta tafiya a ƙasar waje.
Ubangiji ya ce Kaskanci, wulaƙanta, barauniya hanya.
Da ƙasƙanci. Barauniya hanya.
To kaga baka yi aiki da hikima
To kaga baka yi aiki da hikima ka ba.
Kuma suratul Luqman, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce akwai wani bawa nawa, ba annabi ba ne ba, baya cikin annabawa, domin mai shi kansa yana cikin mutanen Afirka, baƙar fata ne. Luqmanul Hakim sura ce da shi a cikin Alkur'ani da take zaman kanta. Ubangiji subhanahu ta'ala sai yayi mai yabo, ya ce walaqad ataina luqmanal hikima anishkur lillah. Ubangiji ce tabbas, haƙiƙa, ƙwarai mun ba wa Luqman wisdom. Wisdom mun ba shi. Sai Allah ce tunda na baka hikima Luqman, ka ɗau lazumin godiya gare ni.
Gaskiya.
Mana wannan is a weapon, wani makami ne da Allah ya ba Luqman da zai iya wato bi da rayuwa, ya shiga lungu-lungu na rayuwa, ya kulla, ya kwance, ya gyara, ya ɗora.
Yanzu da ka faɗi wannan, malam.
Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce wannan hikimar da na ba Luqman, Luqman sai da ya gamsu, har a cikin wasu wayoyi ana cewa mutumin Afirka ne, ɗan Habasha ne, har ma zaɓi aka bashi, aka ce da Allah ya ka annabi da ya baka hikima, wanne ka fi so? Sai ce ni ko ba a yi na annabi ba, a bani hikima, na gamsu.
Shikenan.
Kuma ya gamsu.
Shikenan.
Allah subhanahu ta'ala ya ce ne sai da yi tarbiyyar 'ya'yansa. Akwai ɗansa da ake ce masa Farana. Faran. Ubangiji ya ba da labari, ya dinga mai wasiya, ya bunayya aqimus salata, ya bunayya ya har sociology of education ya koya mai, yadda ake mu'amala da mutane, da yadda ake tsara rayuwar duniya a zauna, da yadda za ka yi mu'amala da Allah. Kenan an koya ma yadda za ka yi tarbiyyar 'ya'yanka, ya za ka yi kai tarbiyyar 'ya'yanka, ka kula da haƙoƙinsu ta hanyar kada abin da Allah ya ɗora maka ka wofanta su suna ƙananu.
Haka ne.
Ya za su yi lokacin da suka sun fara girma, ya za ka kai musu foundation.
Ka san yadda za ka
Shi sa masu hikima sai su koya musu ilimi 'ya'yansu, sai su koya musu sana'a. Ba za su bari yaro ya tashi da raina sana'a ba, saboda min wannan ilimin zai zama masa garkuwa da sana'ar da yake yi. Sai aka zo aka ce a so ake kowa sai kuɗi, kowa.
Ai ba zai ba.
Wai kowa sai kuɗi.
To yanzu misali, idan kai sai kayi kuɗi, wa za ka samu idan misali kayi uzuri ya ɗauki maka?
Haji Asma'u. To.
In ko sai kuɗi, wa za ka samu ya gina maka gida?
To.
Idan sai kayi kuɗi, kai za ka gina da kanka?
Da ɗan aikin gidanka, mai sharewa da wankewa da waye?
Wa zai maka aiki? To duk wannan fa abubuwan da ka gani, kai za ka gina gidanka da kanka, kai za ka wanke motar ka kenan da kanka, kai za ka wanke tufafinka da kanka.
Mai wankin motarka, mai wankin mashin ɗinka, wa zai ma? Tufafinka.
To kowa na da kuɗi, ba wanda zai kuwa. Ai Allah da yayi kiwa, sai ka tashi ka kalli ɗan yatsunka da ake faɗi kullum ake kwatantawa, ɗan yatsunka daban suke.
An sa mana wannan. Duk daban-daban
Sannan Allah ya yi wani fari, ya yi wani baki, ya yi mai basira, ya yi mai hikima,
Eh, yayi mai karatu, yayi mai lissafi.
yayi mai karatu, Yayi mai lissafi. Ko yanzu misali, ko a makarantar ku in ka tsaya zaka ji an ce malamin maths, Malamin lissafi, malamin turanci, malamin Hausa.
Ka gani? Malamin English, malamin Larabci.
Me yasa bai ce dukkan su ya haɗa su yayi ba? Zai yi Yana da kowanne, amma a inda ya fi ƙwarewa zaka ji an ce a guri kaza.
Kowa da inda zai riƙe a rayuwa. Hajiya Asma'u, wato ba a ce kan mutane ba a ce kan mutane su fita su nemi arziki ba, ba a faɗa haka ba.
Me yasa? To ai kai daidai ka
Abin da aka ce shine ka bi doka, ka bi ka'ida, ka bi cancantar da ya kamata a fitar.
Ta neman arziki.
Na ɗaya, kar ka bi barauniyar hanya.
Karka ce sai ka nemo tafkar dama da ta hagu, ka nemo yaki halak, ka nemo ta haram, dole sai ka nemo.
In Allah ya kaddara cewa neman ka a nan din yake, bi, a nan za ka yi, amma ta ya za ka bi?
A nan ɗin za ka To a garin nan waɗanda suka yi kuɗi ba su taɓa barin Kano ba, suna Kano.
Ina suka tafi? Wani ko akwai mutum babban mai kuɗi da na sani.
Ai ba su da adadi. Ai ba su da adadi.
Babban mai kuɗi da na sani ya fi shekara nawa da ake hira da shi, ni da kaina na ji hirar shi, tun da yake ko Zaria bai taɓa zuwa ba, kuma mai kuɗi ne ya sha.
Kuma a garin nan kuma.
A garin nan kuma me yasa bai je ba? Misali kaga dai nan Zaria ce wallahi bai taɓa zuwa ba.
Wato a ko ina Allah zai ma.
Yace shi sai da ya shekara wajen 30 da wani abu bai ma san Gadon Kaya ba.
Kuma yana garin nan.
Ai wanda da a daɗin mutane nawa ne kaga bai ga iya tsukukun unguwa ko a nan kake rayuwa, a nan zaka nemi kuɗi, a nan zaka kuma baka san wata unguwa ba.
Haka ne. Haka ne, baka san wani amma baka san wata unguwar ba.
In ka tsallaka ka tafi wata unguwa har mamaki ake akai ka san guri. Amma yanzu ko ina ka sani, zaka iya neman kuɗin ka kowace unguwa zaka shiga, komai ya zamani ya zo. Ƙasar da kake so ka bari, duk sana'ar zaka yi, social media ta zo, ci gaba ya zo, an hau kan yanar gizo, komai za a iya yi. Amma kai duk wannan abun baka yi haƙuri da shi ba, ka tashi ka yadda ka ce kai yanzu ka tafi taɓa rauniya hanya, kun tafi hanya. In ka ga yadda ake wai har tafiya ake da wasu galan galan.
Na me kuma galan nan?
Wai idan mutum Ba kisho ba, irin kato jarkoki ne, wai idan mutum ake fafare su kuwa, idan mutum aka yi dace ya mutu sai a gurgura shi a cikin a watsar da shi.
Ishirwa? To ne? Inna lillahi.
Wani dai abubuwa da gaya maka na bacin rai da shirin ku
Da shirin ku kun tafi za ku mutu.
To masu sauraro, Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina da Chadi, Mama Gida Gida Universal Baby Nice taku da na shirya shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Mu ci gaba da hutu lafiya, ni ma bari in gudu gida.